Duk rana mai kamanta yau, duk mai hali ya yanka rago. A yayin da yake yanka ragon nan, to ya halarto da zuciyarsa da tunanin cewa shi mai sadaukarwa ne, a shirye yake yi duk abin da Allah ya umarce shi, ko ma menene, ko ba da ransa ne, ko na 'ya'yansa, ko dukiyansa. Sai gigarau ya gigara ma rago wuka da wannan niyya ɗin. In yi wannan, to shine ainihin Allah yana kallon zuciya ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jinai da na abin yanka da kuke yankawa da nama na abin da kuke yankawa baya zuwa wajen Allah. Abin da ke zuwa wajen Allah taqwa ne daga wajen ku. Ina taqwa yake? A zuciya. Da wace niyya kai layya? Wato ka layya ne. Yanzu galibin mutane suna ganin kawai layya a ci nama ne. Nama ana cin nama din, amma in cin nama ne, ai ko da lokaci ana iya cin nama. Ko da muƙaddara jiya mutum ya yanka ragonsa, ba ya zama nama ba? To amma ya yi layya? Wallahi imtisali ne da umarni na Allah da cewa a daidai wani lokacin ka yi wannan da wannan aniyan cewa na'am, akwai nama za a ci, ba mu ci ba a cin nama, amma me abin da ke zuwa wajen Allah ba naman ba ne, naman ku ci, jini kuma ku sheƙa. Kun san ma masu bautan gumaka sukan yanka gumakansu su ce su sha jini, kamar yadda yara suka riƙa wani wasa suna cewa rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon baba ki sha jini. Ya gano da su a Hausa a da suna bautan rana, sukan yanka mata rago wai ta sha jini, ko da ki ba ruwan rana da wani jinin su. To masu yanke yanke suna ce sun ba gunkin su jini. To Allah ta'ala baya bukatan jini na abin da kuke yanka. Jini aka yanka, jinin yana ana shekarwa ne. Nama ko mai za a yi a ci, amma mai ke zuwa wajen Allah taqwa. Wato a duk lokacin da za ka yi layya ka tuna da wannan, hatta ma in ba ka da abin layya, to kai ma a wannan rana kai murna, ka ce ka tuna da wannan sadaukarwa ta Annabi Ibrahim, ka ce a shirye niki in ba da raina da na iyalina da dukiyata saboda Allah. Don an ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya je masallaci da raguna biyu, ya yanka ɗaya ce don kansa, ɗaya ce don al'umman duk da ba su sami layya ba. Wannan kuma ya shafi al'ummansa har ya zuwa ranar ƙarshe. Saboda kowa nan zai sami ladan layya annabi ya masa insha Allah. In kuma ya sami halin abin yankawa, masha Allah, sai ya yanka. Kuma akan rarraba nama din, akan ci, ba wani ƙa'ida da dangane da nama, ba ce ba a kaza ba a kaza, ana ci ne kawai, a rarraba mutane a ci, halas. Al'adatan akan samu in su kwanaki da suke ce mashi ayyamu tashrik, shine ranar 11 da 12 da 13 ga watan Zulhijja, da nisa suke ce mashi ayyamu tashrik, wai ranar kwanakin busar da nama. Saboda in an je hajji a Mina, daidai inda Annabi Ibrahim aka umarce shi yanka ɗin nasa a Mina ne a wajen aikin hajji a Makka. Saboda haka ne ma mahajjata suka je su kamanta wannan. To in sun yanyanka abin yankan su, kan zama da nama da yawa a lokacin da ba lokacin aloli irin na lantarki da ake busar da abu ko a kyafar da shi ko a sanyaya shi ba ne. Saboda haka sukan barbaza shi kwana 3 ya bubushe, su ɗauka su ɗan sassa a burga mai su na gida. Saboda haka suke ce mishi kwanakin tashriqi, yana nufin shanyawa a rana, shanyawa a rana. Saboda haka wannan kwanaki sukan zama kwanakin zaman Mina a lokaci guda ga mahajjata, ga wanda ya so ya cika kwanaki, ko kuma kwana 2 in yana son ya gaggawa. Sannan kuma wayannan kwanaki an haramta azumi in ba ga wanda ya je haji ba yake da lalura na cewa ainihin bai sami abin hadaya ba, to shi an yadda ya yi azumi a lokacin ayyamul haji. In ba haka ba, ainihin wayannan kwanaki ga wanda bai je haji ba, ranar sallah da kwana 3 da suka biyo baya ba a yin azumi. Wato ko da ka saba kakan azumin litini, to litini mai zuwa ba shi a cikin litinin da za ka yi azumi, don ko ka yi ma ba ka da lada, don ba a azumi. To abin da aka haramta, ba a bauta wa Allah da abin da ya hana. Tunda an hana azumi, to ba zai yi azumi ba. Na'am, ga mahajjaci in ya je haji ba shi da abin hadaya, yana iya azumi a kwanukan haji. To sannan kuma har wala yau a wayannan kwanaki akwai takbirori da akan yi sallah 15, wanda aka sifan shi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar alama Hadana wa laka shukru ala ma aulana, alhamdulillah alladhi razaqana min bahimatil an'am. Mutum ya wannan takbir din bayan azhur na yau, sannan da sallolin yau huɗu da dukkanin sallolin gobe da jibi gata kuma su bahi ya gama sallah 15. Ana yin son a yi takbir a wayannan lokutan. To kuma wayannan kwanuka duk da dai lokacin biki ne a wurinmu, a lokaci guda kuma ba za mu manta da waƙoƙi daban-daban da suka auku ba, wanda sukan sa ainihin mutuna wa'annan ranakun har ma mu sai su samu kuka. Don haka ne ma ranakun idi sukan zama ranar karanta nudba da bege. Nudba shine ana begen bayyanan wanda da bayyanansa ne za mu fita daga ƙangin da muke ciki. To na ci muku dama ina cikin misalta huɗuba ne ba huɗuba ba, ya yi kama da huɗuba ne. Bismillah Rahman rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq.